أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ثم قال: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، الآية.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin jerin ayoyin da Alƙali Iyad yake bayani, ya ce ayoyin da ma'anarsu ta fito fili, da malami da wanda ba malami ba ma kowa zai gane me suke nufi. Yace to a cikin wannan fasali ga maganar Allah da yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Al'ayata, karanci aya har ƙarshen ta.
فأد محاسنه وخصائصه من شهادته على أمته لنفسه بتبليغ الرسالة لهم.
A cikin wannan aya sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya dinga ƙidaya kyawawan matsayin manzon Allah wa kasa'isahu, da kuma abubuwan da tun da ya halicci ɗan adam ya ajiye shi a doron ƙasa, tun daga ɗan adam na farko har ɗan adam na ƙarshe bai taɓa ba kowa wannan abin ba sai Annabi Muhammad. To ya dinga lissafa su. Min shahadatihi ala ummatihi li nafsihi. Kowane annabi sai an ce ina shaidarsa yake, kawo shaidar da ta nuna ka kai sako, kawo shaidar da ta nuna da na aike ka wannan saƙon ka isar, tun daga mutanenka sun ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba annabin da ya zo, ba wani annabi, ba aiko kowa ba, da an aiko da mun yadda. To shine sai ya nemo shaida kuma. Waja'at kullu nafsin, kaji fa abin da Allah ya ce, ma'aha sa'iqun wa shahidun, kowa sai ya zo da mai koro shi da mai mashaida. Wanda aka ɗauke ci ne shugabanmu, inda ya rantse fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna manzannin ma sai na tambaye su, inji Allah. Amma shi ka kai sako, ina kai sako, waye shaidar ka? Ni ne shaidar kaina. Ce to mun yadda. To bayan kaiwa kanka shaida, to duk wanda za shi aljanna kuma in baka yi mai shaida ba, ba za shi ba. Shine shahidu malam. Inna arsalnaka shahidan, haka Allah ya ce. To ƙarfin abun kuma sai ran da aka tafi kiyamar ran nan za a ga me ƙarfin shahidan ɗin nan. Shahidu, wannan sunan na annabi ba ƙaramin lamari ba ne malam. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan. Kaga sunayen nan guda uku, to ka ɗauka cewa a kaso 1000 ɗan adam bai san siffar sunan nan guda uku guda ɗaya ba ma. Ɗaya hucinta kurin ake ji, amma lamarin ya wuce tunani malam. Min shahadatihi ala ummatihi li nafsi, shine zai shaidar ya isar da saƙo. Waye shaidar kuma shine shaidar kan nasa. Bi tablighihi risalata lahu, da isar da saƙon gare su.
وقيل شاهدا لهم بالتوحيد.
Kuma wasu malaman suka ce a'a, shahidan da Allah ya ce ba ma maganar al'ummar tasa, mu al'ummar tasa ana tambayan mu ya akai ya akai ba, a'a, da Allah ya ce inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka kai mai shaida ne ya Rasulullah. Da an tambaye shi ya lamarin al'ummarka, sai ce wa'annan duk masu tauhidi ne, ya ƙyale su.
ومبشرا لأمته بالثواب.
Kuma mai bishara ga al'ummarsa da babban ladan Ubangiji.
وقيل بالمغفرة.
Wasu suka ce mai shaida ne ga al'ummarsa da ainihin gafara, yana mai bishara ga al'ummarsa da gafarar Ubangiji.
ومنذرا عدوه بالعذاب.
Kuma shine mai gargaɗi ga makiya Ubangiji da azabar da Allah ya tanada gare su.
وقيل محذرا من الضلالات ليؤمن بالله ثم به من سبقت له من الله الحسنى.
Sannan kuma wato wasu suka ce shi shugaba
ويعزروه أي يجلونه.
Allahu akbar. To kaji sifa ta gaba, litu'minu billahi wa rasulihi, ya ce wa tu'azziruhu. Me wa tu'azziruhu? Inji Alƙali Iyad. Da Allah ya ce wa tu'azziruhu, ma'anarsa ayyujullunahu, su kai matuƙa wajen girmama annabi. Allah ne fa ya faɗi wannan, jama'a. To.
وقيل ينصرونه.
Wasu suka ce a'a, ma'anar wato azruhu shine ƙarshen ƙarfin ku wajen girmama shi. Shine ma'anar wato azruhu, su kai matuƙa wajen girmama annabi. To wannan dai kowa ya ji wannan zance, ba a ɓoye Allah ya faɗe shi ba, a fili Allah ya faɗa, kuma umarni ne daga Allah. Yadda kaga da'irar salatin can da Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah yana salati, mala'iku su ne masa salati, sai umarni daga halara yake cewa ko mumune ku yi masa salati. To haka ma girmama annabi, girmama annabi Allah ne ke girmama shi, Allah ne ke azzama shi, Allah ne yake daga ambatansa. Tun da yana warafa ana laka zikirak, Allah ya daga ambatansa, ya girmama shi, amma tare da haka yake nanata wa al'umma cewa wato azziruhu, ku kai matuƙan ƙarfinku wajen girmama shi, kar ku yi wasa da shi. Shi ban girma ake a haƙƙinsa. Da haka mutane su shiga hankalinsu, mutane su shiga su yi taka tsantsan. Wannan umarnin babu wani makhluki da yake da'irar insaniya da ba a wajabta masa wannan ba. Mai mulki ne ko talaka ne shi, mai ilimi ne ko jahili ne, kowa Allah yana buƙatar ya ga, dan ba a san shugaba ba ne ba. In aka tashi kiyama za a yi mamaki, za a ga abin da hankali bai zaci za a ga wannan abin ba. Allah ne fa yake faɗa a yi masa haka, wato azziruhu, ku ƙarfafa shi, ku kai matuƙa wajen girmama annabi. Wannan shine dalilin da zaka ji ko magana ake yi in ta shafe shi, to ka sanya zaka yi ta, ya zaka yi. Alƙali Iyad fannan a cikin Ashafa can ƙarshen nan har sai da yi magana in ka karanto ƙissar wato yaƙin Uhudu da aka yi wa shugaba abin nan da aka yi masa, kai faɗe ta daidai wa daidai, an aka kalli halin da kai ba ladabi a ciki, karka kuma yin karatun. To ka gani, shine yubaliguna fi ta'zimihi, su kai matuƙa a wajen girmama shi. Nan fa kana ji fa a cikin rijalin nan zaka ji ana cewa Abdurrahman Sulami a cikin ashafan nan, Shehu Abdurrahman Sulami, Shehu Abdurrahman Sulami. Ka ji fa kissar samala, da zarar ya zo zai fita za a ɗauko masa kwari da bakarsa, ya ce a ɗauko buta kuma zan yi alula. A ɗauki kwari da bakan nan, kafin a ɗauko masa ita an kawo buta ya ɗaura alwala, sannan sai a bashi sai ya karɓi kwari da bakarsa. To shi kenan ɗalibansa suka tambaye shi, Allah gafarta malam, mun lura da wani abu, duk sanda za a ɗauko maka kwari da bakarka karataya, to sai ka ce a ɗauko buta ka yi alwala. Shine muke buƙatar kowane sirri ne ko me tarihin ita wannan kwari da baka wanda ta kai mukamin da ba ma za ka ɗauke ta ba sai kai alwala. Ita ba ta da wani tarihi, ita wannan tawon ba tarihi ne da ita ba. To me yake jawowa sai kai alwala? Yace a hadisi ne naga shugaba ya taba ɗaukan kwari da baka. To shi sa idan zan ɗau kwari da bakata saboda girmama ita waccan kwari da bakan, to ita ma wannan ba zan ɗauke ta ba sai da alola. Ne wato azruhu kenan.
Yanzu ɗan zamani zai ce kawo ayar da ta ce kai haka, ko kawo dogaranka da wannan. Na malam, abin ya wuce wannan tunanin na mutum. To shine wato azziruhu, ma'anarsa yubaliguna fi ta'zimihi, su kai matuƙa wajen girmama Annabi Muhammad. Masu dai shan jini sun shanye jininsa, sun shanye jininsa, sun san kalmar wato azziruhu. Ina ka zuba jini? Ce na shanye shi. Zai to ka shiga aiki babba. Eh, yanzu to da sai a jawo masa ayar, wannan ayar hurrimat alaikumul maitatu waddam. Baka ji Allah ya haramta shan jini ba, ka je ka sha jini? Ina wannan magana shugaba ne fa mala, shugaba ne. Wato azziruhu wato waqiruhu, ku ji nauyinsa. Ya ce da ɗan sayyidina Sa'ad Abdullahi Sa'ad ɗan Mu'az, da ya je duba sayyidina Sa'ad ɗan Mu'az bahi da lafiya, manzon Allah shi Sa'ad ɗan Mu'az ya ga shugaba su biyu suka zo akan jaki guda ɗaya, yace a je a shirya jakinsa a ɗauko shi a kawo manzon Allah ya hau don ya koma gida. Shugaban kauni ya ce da ɗansa, kai ma zo ka hau mu tafi, in muka je ka damar da jakinsa. Yace wallahi ba zan hau ba. Sai ya zan hau a habin hawa tare da kai ya Rasulullah? Ba zan iya ba. To ko ka koma ko ka zo ka hau. Yace gwandan koma.
لا إله إلا الله.
Gwaran koma da in zo dai in hau kan jakin nan kai ma kana kai. To ni ina ganin ni gwaran girmama kan haƙura. Allahu akbar. Haka haka lamarin yubaliguna fi ta'zimihi kenan. Yace da Sayyidina Ali, goge inda aka rubuta suna na Rasulullahi din, goge. Yace wallahi la amhuka, na rantse maka da girman Allah ba zan goge sunanka ba. Eh, idan kuma me zai faru ya faru, amma wallahi ba zan goge ba. Ka goge. Yace wallahi ba zan goge ba. Allahu akbar. Da girmama shi kenan. Wasu daga cikinsu su tattara farce, shine akaifa, su samu gashinsa, su samu. Akwai wanda daga cikin salafu ya ce in na mutu ku buɗe bakina, ku danna wannan kayayyakin na shugaba a cikin bakina, sai ku danne bakin, sai ku haɗa ni ku kai ni in tafi ga Allah da wayannan. Su ne hujjata a gun Allah. In ya zauna a kan shimfiɗa a gidan sahabi, to fa in ya ɗauke shimfiɗan nan, to ba shi da wata kadara a duniya da ta kai wannan tabarmar.
الله.
Eh, ka kai mukami ma zai ɗan gutsuro ma ko ɗan ƙaƙa ne, eh, ɗan baka. Eh, kuma an baka ka je ka jiƙa, ka gama jiƙa, ka cinye a baka. Shugaba malam. Allahu akbar.
ويوقروه أي يعظمونه.
Sannan Ubangiji ya kuma cewa bayan ya ce wato azziruhu, kaga ai ita kanta kalma wato azziruhu ai ta game ko ina, sai ta an kuma ƙara wata wai wato waqiruhu. Ma'ana wato waqiruhu shine ay yu'azzimunahu, ku girmama shi, shine abin da Allah yake faɗa.
وقرأه بعضهم ويعززوه بزاعين من العز.
Wasu malaman ma suka ce ai Ubangiji a wata ƙira'a Allah ya ce wato azzizuhu, ba wato azziruhu ba, wato azzizuhu, ku buwayantar da shi. Eh, ta'azizi kenan, haka yake.
والأكثر والأظهر أن هذا في حق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Mafi yawan malamai da kuma mafi bayyanar fassara cewa tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, to waɗannan guda biyun duk a haƙƙin manzon Allah ne.
نعم.
Shugaba Muhammadu.
ثم قال ويسبحوه، فهذا راجع إلى الله تعالى.
Sannan sai ya ce kuma wa tusabbihu bukuratan wa asila. Yanzu ban da shugaba wa za a yi wa haka mala?
An haɗa malamirin wannan, an rasa ina zai koma, wannan lamirin ina zai koma. Ya ce tu'minu billahi wa rasulihi, ba shikenan ba? Hadara ilahiya da halara muhammadiyya. Sai ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu, sai ya haɗa su guri ɗaya. Wannan guda biyun, tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kan rasulihi za su koma, wa tusabbihuhu kan Allahu za su koma.
الله.
Amma maimakon a rarraba dan kowa ya ajiye abin, ya ce a halar manzan Allah ce, duk a zubo su gaba ɗaya, ba komai.
قال ابن عطاء.
Ibn Ata'illahi ya ce:
جمع للنبي صلى الله عليه وسلم في هذه السورة نعم مختلفة.
A cikin wannan sura, in ji Ibn Ata'illahi, Allah ya tattare wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ni'imomi mabambanta a cikin wannan sura ta inna fatahna laka.
من الفتح المبين.
Ya bashi alfatahul mubin.
وهي من أعلام الإجابة.
Ita ko alfatahul mubinu alama ce da duk abin da annabi yake so sai Allah ya bashi. Wannan da ya ce inna fatahana laka fatahan mubina, kamar wani stam ne da Allah ya buga masa cewa in dai kana buƙatar abu a baka.
والمغفرة.
Da kuma gafara, cewa duk abin da kake na gafarta maka.
وهي من أعلام المحبة.
Ita ku gafara da ijaba wasu alamomi ne na cewa Allah yana son manzan Allah.
وتمام النعمة.
Da kuma cikan ni'imar Allah a kansa.
وهي من أعلام الاختصاص.
Su ku almahabbatu da tamamin ni'imati alama ce da take nuna shi annabi ba ga gari ba ne a gurin Allah, shi na musamman ne.
والهداية.
Da kuma cewa shari'a.
وهي من أعلام الولاية.
Kuma to da wannan iktisasi da hidayan nan su suke nuna cewa manzan Allah, Allah ne majibincinsa. Wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu.
فالمغفرة تبرئة من العيوب.
Ita gafara Allah yana nuna cewa manzan Allah ba shi da aibi ko kamar silin gashi guda ɗaya. Za duk wanda idan gana masa aibi ya halaka.
وتمام النعمة إبلاغ الدرجة الكاملة.
Cikar darajar nan da ya ce wai tumma ni'imatahu alaika, ma'anarsa shine duk wata daraja Allah ya kai manzan Allah, ya ma wuce wannan darajar kuma.
والهداية وهي الدعوة إلى المشاهدة.
Ita kuma hidayan nan da Allah ya ce wa ya hadiyaka siratan mustaqima, to wannan hidayar tafi ƙarfin irin hidayar da ka sani kai kanka. Hidaya ce da take jansa zuwa ganin zatin Allah. To kaga ko wannan ai ba magana ba nan.
وقال جعفر بن محمد.
Jafar dan Muhammadin ya ce:
من تمام نعمته عليه أن جعله حبيبه.
Yana daga cikar ni'imar Allah ga manzan Allah da Allah ya sanya manzan Allah shine masoyinsa.
وأقسم بحياته.
Ya kuma rantse ma da rayuwarsa, duk numfashinsa abin izina ne a gurin Allah.
ونسخ به شرائع غيره.
Da shi ne duk shari'un da suka zo tun da Sayyidul Wujud ya bayyana, to an goge wata shari'a gaba ɗaya.
وعرج به إلى المحل الأعلى.
Ya ce ma to abin da za a yi, bari a ɗauke ka a kai ka daga sama dai babu wata sama bayan nan gurin kuma.
وحفظه في المعراج حتى ما زاغ البصر وما طغى.
Malam, yanzu faɗin Ubangiji wa huwa bil ufuqil a'la, Allahu akbar. Mutane ba san darajar shugaba ba malam. Manzo Allah wata irin martaba ce da duk abinka kawai ka ce ka sallama masa. Wallahi malam, da Ubangiji ya ce wa huwa bil ufuqil a'la, babu abin da zaka faɗa ka ce ka ritsa wannan magana, babu. Babu abin da zuciyarka za ta kamo ka ce ka je gane al-ufuqul a'la ɗin nan da Allah ya gaya wa annabi.
Kuma shine shugaban ne dai. Wa huwa bil ufuqi, sayyidul wujudi yana a lokacin yana ufuq guri al'a'la mafi girma. To yanzu in ka ce sama ta bakwai, to ai a'ala daga sama ta bakwai ke. Can ma gaba da nan ne, can ma gaba da nan ne, can ma haka. To ina ya tike kenan? Sai Allah, sai Allah ya san darajar Annabi Muhammad. Mutane gwara ka ba Annabi don ka huta, ka bi hanyar lafiya. Isa shi wace sabilu salamin fi iktifa isra'ihi, hanyar lafiya fa shine ka ba Annabi. Huwal babu lil maula, eh shine ƙofa Allah. Eh, duk wanda ka sani ba ƙofa Allah ba ne, Annabi ne ƙofa Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To mu ƙarasa iya wajen.
وبعثه إلى الأحمر والأسود.
Shine wanda Allah ya aiko shi zuwa farare da baƙaƙe.
وأحل له ولأمته الغنائم.
Shi fa kansa al-ahmar wal aswad ɗin nan fa, ka dinga jin yadda malamai suka ba shi fasarori.
نعم.
An aiko shi zuwa ga mutane da aljanu, su ne ahmaru da aswadu. An aiko shi zuwa ga fararen mutane da baƙaƙe, su ne ahmaru da aswadu. An kira an aiko shi, shi sunansa da'iyar lahi. Shi shugaba annabin Allah ne kan komai. An kawo abinci, sahabi ya ce muna jin yana shaidar Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ya ce in mun ɗebi abincin ma tasbihin yake muna cinsa a haka. A gaban shugaba fa malam. To shi annabin komai ne, annabin komai ne, kuma ya tunkare daga farkon lokaci zuwa ƙarshe. Kowane annabi in ya zo sai ya faɗi Annabi Muhammad. Mutane ina ma za su ankara da wannan al'amari in abi shi. Akwai waɗanda Allah ya yi musu fatahi, sun ga ya lamarin yake, sun bi annabin kuma sun samu kyakkyawan makoma. Kuma ka bi shi saboda Allah, ka bi shi saboda Allah. Kar a cakuɗa masa cikin, a cakuɗa lamarinsa, kar a yi sojan gona cikin lamarinsa.
نعم.
Kada a lulluɓa da shi a ɓulle ta wata hanya daban. Kar a yi haka.
نعم.
Shi ana bin sa ne lillahi billahi. Haka duk magabatanmu suka nuna mana. Shugaba ba don komai ake bin sa ba, ana bin sa ne dan Allah. Shi sirrin Allah ne, sai wanda Allah ya zaɓa ma yake ba. Wa'annan duk zantuka da ake faɗa, a kaso miliyan ko ɗaya ba a faɗa a fassarar ainihin abin da Allah yake nufi. Wallahi Allah shi ya san wannan lamari yadda yake. Ubangijin da zai ce inna auhanal buyuti labaitul ankabut, mafi raunin abu ma da na halitta na gidaje, Allah ce shine yana gidan gizo-gizo. Auhanal buyuti kenan.
نعم.
Mafi rauni kenan. Rauni fa ya ce, ba fa wato azruhu bace fa wannan. Mafi raunin gidaje a yau Allah ya ce shine auhanal buyut. To abin da Rabbul Izzat ya ce mai rauni ne ya kai ƙarfin ya ɗauki kaunu gaba ɗaya, kamar yadda yau a jikin auhanul buyut muke gaba ɗayan mu. Yau kowa kuɗinsa cikin yana suke, kuma ya fi jin daɗin, ya fi jin kwanciyar hankali, ga su kuma a cikin auhanul buyut. Eh? To ya kuma wannan wanda ake a ina zaton an fahimci wannan kwatancen ko? Ya na gizo-gizo fa, yau duk ƙasar su ƙasashen nan super powers ɗin nan a jikin yanar gizo-gizo fa kowa yake. Kuma Allah ya ce ita ce auhanal buyuti. To ya kuma wannan liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ya wannan da ya ce innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah. To shi ya kake ganin sa kenan? Eh? Isa Allah ya san shugaba ba zai gano ba. Isa kawai ya ce ko wa yusallimu taslima.
الله الله.
Sallama masa, ku yi tasalimi a gabansa, ku zama kamar matacce a gaban mai wanka.
Yake nan ka huta wa kanka. Duk wani abu na siyasar duniya ka fita daga nan, ka bi annabi yadda Allah yake so. Shine magana ta gaskiya. Aka samu wannan, duk abin da ake nema ya samu. Domin ka ƙare 'yan mintunanka a cikin lafiya, 'yan mintunan da za ka yi a nan ba, don ka ƙare su cikin luɗufi, cikin alkhairi, ka je ka tadda babbar halara, ka tadda babbar tafiya cikin lafiya. Allah ya nuna haka. To saboda uzurin wannan janaza da za mu je, akwai jika gidan nan ɓangaren sai da mumuna, to jikarta Allah ya karɓe ta, to za mu je nan Magashi, a nan za a yi sallar jana'iza. Muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mata. Kuma kamar yadda duka 'yan uwa suka sani cewa yau ne za mu ajiye wannan karatu mai albarka, sai kuma Allah ya kai mu ranar 1 ga Ramadan. Wannan ita ce sunna da dama shi karatun Ramadan shine ma almundalaqul awwal, shine mafara ta farko. Ba a fara karatun Alhamis da Juma'a ba sai da aka yi karatun, wato karatun azumi. Da aka gama ne shehi ya ce to karatun nan ba za a bar shi ba, a ɗauki Alhamis da Juma'a kuma da safe a dinga yi kuma har kuma illa masha Allah. To kuma hakan ake. To amma yanzu idan 1 ga watan Ramadan ya zo, to kuma da daddare za a koma. Khalifa ina karatun tafsiri da yamma, da yamma nan yadda inda muke zaman nan a nan ake karatun nan. Za a fara ƙarfe 4 ko da rabi ne zuwa kuma ƙarfe 5:30 an tashi. To sai kuma da daddare sai a zo a zauna karatun a shifa kuma. To haka ake ta yi kuma. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu yi a cikin lafiya, Allah kuma ya karɓi dukkan aikin da za mu yi wannan wata na Ramadan da yake fuskanto mu. Ubangiji Allah ka sa mu shiga cikin lafiya, Allah ka sa mu shiga cikin sa'a. Tana tawwa ga ƴan uwa, lokaci ya zo da za a yi taimako, taimakawa mabukata. Kana da makota waɗanda ba su da komai, lokacin Ramadan ya zo, Allah ya baka wani abu, ka taimaka musu, ka taimaka musu. Ka manzo Allah aikin da yake kenan. Idan iza jaa Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce idan watan Ramadan ya zo shine ajwadan nas, yafi kowa kyauta. Amma ce wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, mafi kyautarsa kuma a Ramadan ne. To farkon mazaharin da ya kamata ka bayyana da shi kenan idan watan Ramadan ya zo, ka dinga ɗauko alheri kana bawa al'umma. Aka siffanta alherinsa ma kaman wato guguwar iska yake. Guguwar iska in ta taho sai ta kowa ya to sai ta shafa shi. To kowaye a zamaninsa sai bai wa annabi ta same shi. Saboda haka sai a kwatanta in lokacin nan ya zo a yi haka. Akwai lokacin Ramadana da na san ya taɓa zuwa nan Shehu Ali Harazimi, sai da duk wata tufa da yake sawa da ya bayar da ita, ba abin da ya rage sai na jikinsa da yake sawa, saboda kwatanta irin wannan karewa kuma da wayannan na jikin nasa suka kare, sai kuma ya dinga ba da kuɗi ana siyowa, wannan fa ba a bashi ba, a je a siyo a bashi, wannan ba a bashi ba, wannan baya ga abinci da ake ba iyaka gashi nan. To haka lamarin annabi yake. To saboda haka mawadata, lokaci ya zo da farkon abin da za ku fara buɗe baki da shi, farkon abin da ya kamata ku fara da shi shine ku taimaka wa mabukata. Mabukata, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Duk wanda yake yana da wadata, Allah ya ce na wajabta masa ya ciyar daga abin da na bashi. Wanda kuma ya duba ya ga bai da ko sai ɗan kaɗan, to Allah ya ce a cikin ɗan kaɗan ɗin ne maka izini ka bayar, dan abin da yasa an ka bayar a ɗan kaɗan ɗin zan mayar ma da shi mai yawa. To saboda haka wannan Ramadan kenan. Sannan akwai wani littafi na mai sunan shehi nan da ya fassara mana Ruhul Adab. To yana nan saboda guzuri ga 'yan uwa su ma dai shi littafin Ruhul Adab din yana da buƙatuwa zuwa bayanai.
To kuma ya zauna ya yi bayanan yadda ya kamata. Sannan akwai kasida kuma ta kasida Hatama a Shafa, ita ma duk suna nan. Duk ita wannan 200 ce ko? Shi kuma wancan shi kuma 500 ne, fassarar Ruhul Adab. Suna waje duka, za a gansu a wajen masu siyarwa. Allah ya taimaka, Allah ya.